Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Shin da gaske ne jarumi Ali Nuhu ya goyi bayan jaruma Hadiza Gabon bayan an yi ca a kanta? Bayan an yi ca a kan jaruma Hadiza Gabon game da ramar da ta yi, ko kuma mu ce silimin ɗin da ta je ta yi, jarumi Ali Nuhu ya ƙarfafa mata gwiwa a ranar ƙarin shekararta. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoto dangane da wani rubutu Sarki Ali Nuhu a shafukan sada zumunta, shine taya murna Hadiza Gabon da ya yi yayin da take cika shekara 36 a duniya, inda ya ce, "Ina taya ki murnar ƙara shekara 'yata, ina miki fatan gamawa da duniya lafiya, da duk abin da kika tunkara lafiya za ki gama, kar ki damu daga maganganun mutane kawai." Wannan batun da jarumi Sarki Ali Nuhu yayi, wasu ke fassara maganarsa akan sako ta a gaban da aka yi a 'yan kwanakin baya da ta je ta yi silimin ta rage ƙiba. Inda idan ba ku manta ba, abin da ya ƙara jawo cece-kucen shine shirar da ta yi da jarumi TY Shaba a dandalin nata na Hadiza Gabon Room, inda ya tambaye ta akan wannan ƙibar da ta je ta rage ta. Inda ya ce mata me yasa ta je ta yi wannan abun bayan kuma ta san maza mafi akasarinsu sun fi son mata masu jiki, ko kuma cuta ce a jikin nata ne, ko kuma wanda zai aure ta ne ce baya son mai ƙiba. Inda ta kauda baki ta ce masa komai tana yin sa ne don kanta, kuma dalilin da yasa ta je ta yi haka domin kanta ta yi, domin ƙibar akwai abubuwan da take hana ta yi. Kuma yayin da ta je ta rage ƙibar lafiya ma ta ƙara a cewar tata. Wanda wannan shirar da aka yi da jarumi TY Shaba ta jawo malamai da dama sun tofa albarkacin bakinsu, inda idan ba ku manta ba mun kawo muku jawabin Sheikh Abdulrahman, inda ya tsokaci game da mata masu zuwa su yi silimi, inda ya ce duk sanki da ki koma yarinya wallahi ba za ki koma ba, kuma duk sanki da ɗaukakar da Allah ya baki a baya yanzu ke so ta dawo ba ta dawo ba, ta tafi kenan. Wannan batu da Sheikh Abdulrahman ya yi, mutane da dama suke ganin duk da bai ambaci suna ba kai tsaye na jarumin Hadiza Gabon ɗin, amma kowa ya san da jarumin Hadiza Gabon ɗin yake. Ga kaɗan daga cikin murtanin nasa, ku ɗan saurara dai.
Yanzu har silimin mata suna sawa a je a yi musu na jikinsu, haka ne ko ba haka ba? Mace mai kiɓa ce sai ta je ta same a komar da ita tsiyiruwa ko dan ta burge su waye, Allahu alamu. Ni dai ba za ta burge ni yawan Zakariya. To tana da jiki malam, Allah ya mata komai. Mace sai ta je ta nemi a rage mata jikinta ta koma kamar yar budurwa, ko ba za ki koma ba wallahi. Duk yadda kika yi rayuwar nan sai kin tsufa, sai kin bar duniyar dai, sai an daina zamanin ki ko ya kika yi, ko ba haka bane? Ai zamani za ka yi zamanin ka, amma ƙarya ne ka ci zamanin wasu. Allah ya maka yayi ka, Allah ya yi ki da kiba, yanzu kin ci shekaru mai yawa ki zo ki ce za ki silimin don ki ci lokacin wasu, ai ƙaryanki wallahi. Allah ba zai barki ba. Yace zai dinga umartan mu, shedan ya ce zai dinga sawa ana caccanza halittar Allah, ana yi ko ba a yi. Yanzu me zaka ga mace yar islamiyya ce ita, amma kaga tana bilicin, ko dan suwaye Allahu alam. Kaga yarinya fatarta ya wani ne, ya wani jajjeme, duka saboda bilicin. Duka waɗannan shedan ne yayi alƙawari yace sai ya samu mun dinga yin su. Kai yanzu a zamanin nan hatta baki.
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin Sheikh Abdulrahman game da mata masu zuwa su yi silimin su rage ƙibar su, inda dama mun gaya muku bai kama suna ba har ya gama jawabin nasa, amma daga jin jawabin nasa zaka san da jaruma Hadiza Gabon ɗin yake. Me za ku ce akan haka? Kuma wane fata za ku yi wa mata masu irin wannan, ko kuma mu ce wane fata za ku yi wa Hadiza Gabon ɗin? Shin hakan da ta yi kuna gani ba laifi ta ba domin lafiyar ta nema? Wanda kuma mafiya akasari an ce wannan allurar illa ce ga 'ya mace, ko kuma mu ce ƙin cin abinci. Saboda mafiya akasarin mutane sun ce ka ƙi cin abinci ma yana sa mutum ƙarami. To kuna ganin hakan tunda duk abin da za a yi in dai an yi allurar ma, in dai za ki ci abinci to za ki koma lokutar. To wannan allurar ma tana sa su daina cin abinci sosai, sai an ƙa'ide miki lokacin da ake ci abincinki. Za ki ga wata bata fi so ɗaya a rana ta ci abinci ba, ko so ba ma ya kaiwa sau biyu, ko yaushe ba su iya cin abinci sosai ba. Za ka iya jurar irin wannan kuwa, ko a ce budurwarka ko matarka tana irin wannan abun? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.